Zan rufe muku, ana nuna mun lokaci, da kissar Ummu Hakim. Ku ji wannan Ummu Hakim wata baiwar Allah ce za ta aurar da yarta budurwa. Ga yadda ake son ya mace ta kasance. Ummu Hakim Umama bintul Haris, lokacin da za ta aurar da yarta ta yi mata wasiya da abubuwa guda 10. Ta ce, ai bunayya, innaki faratti al-jawu alladhi minhu kharajti, kin bar yanayin da kika saba, kin fita daga yanayin da kika saba, zaki je ki koma wani yanayi daban. Gidan mijinki ba gidanku ba ne. Yace wa tace wa khallaftu al-ush alladhi fihi darashti, kin bar gida da a nan kika taso, zaki koma ila wakrin lam ta'rifihi, zaki koma wurin da baki san shi ba. Ya ke yata, ga wabuwan nan ki kula da su. Na farko, ki so mijinki, ki yi haƙuri da ɗan abin da ya baki, kar ki rena abin da miji zai baki. Na biyu, ki kula da duk idan inda idan mijinki zai kalla, kar ki bari ya kalli abin da yake baya so. Ma'ana kar ki kazanta, kar ki bar gida ya lalace, kar ki bar jikinki ya lalace, kar ki bar 'ya'yansa su lalace ba tsafta. Ta ce ki kula da ruwa. Ta ce wal ma'u ahsanu, wato wal ma'u atyabu at-tayyib al-mafqud. Karki wasa da ruwa, karki wasa da turare. Ki kula da lokacin cin abincin mijinki. Kan miji ya zo neman abinci ki ce baki gama ba. Ki kula da lokacin baccin mijinki. Kada miji ya ce yana son bacci ki hana shi bacci, ko baki gyara masa wurin bacci ba. Ki kula da yunwar mijinki. Kar ki bar mijinki da yunwa a gida, lalle ya zama yana ƙoshe koyaushe. Sannan ki kula masa da gidansa, ki kula masa da dukiyarsa, sannan kuma ki kula masa da ransa, ki kula masa da mutuncinsa, ki kula masa da dukiyarsa. Kar ki masa almubazzaranci da kuɗinsa da dukiyarsa. Sannan kuma ki kula masa da iyali. Idan yana da 'ya'ya ko yana da ƙanne, ki kula da su. Sannan la tafshi lahu sirran wala ta'si lahu amran. Kada ki yadda ki yada sirrinsa, kuma kar ki saba wa mijinki. Waɗannan abubuwa guda 10 uwa ce take gaya wa ɗiyarta za ta aurar da ita. Ko su kika riƙe a gidanki namiji ya ishe ki ki zaman lafiya, babu tashin hankali. Kishiya kuma in 100 zai kawo, ki ce bismillah, ki zo mu buga, na gama da shi. Allah ya taimake ki, Allah ya baki nasara, Allah ya muku albarka, Allah ya sa dukkan ku nan gaba ɗaya ku fi ƙarfin mazan ku. Ba ku ce amin ba. Na ce Allah sa ku fi ƙarfin mazan ku, ko kuma ce Allah sa su fi ƙarfin ku. To Allah ba da lafiya, zaman lafiya. Allah ya kare mana dukkan fitintunu, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya, kuma Allah ya kare dukkan fitintunu. Wanda suke cikin rashin lafiya Allah ya yi musu, masu lafiyan Allah ya ba su lafiya. Wanda suka shirya wannan muhadara Allah ya saka musu alkhairi, kuma Allah ya ba su lada. Wannan ƙasa ta Ghana Allah sa mata albarka. Zaɓe da za a yi, Allah ya yi wa ƙasan kyakkyawan zaɓi. Allah ya ba ku shugaba na ƙwarai wanda zai taimake ku, ya taimaki ƙasa, ya taimaki al'umma, ya taimaka wajen samar da zaman lafiya. Makarantun ku Allah sa musu albarka, malaman ku Allah ya musu albarka, ƴaƴan ku Allah musu albarka. Allah ya sake hada mu cikin alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.